Dai kam ga irin yadda nika diban yaron nan, akwai lokacin ma da in dare ya yi yana zuwa nan ya kwanta kusa gare ni. Hangen cikin matsalar da yake san sam kwana ya buwa. Al'umman musulmi wanda duk ya ga wannan bidiyon, ina neman taimako saboda Allah da Annabi a taimaka mini in kai wannan yaro asibiti tunda ba ni da shi.
To kun taɓa zuwa asibiti?
A'a.
Me ya hana?
Ba abu.
Baban ka bai da halin kai ka asibiti ke?
Bai da halin kai ni asibiti.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan yaro da yanzu haka dududu shekara ta 15 a duniya, wanda tun yana ɗan ƙarami ya kamu da wannan matsala a cikin hamatansa, wanda sannu-sannu abun ya ta girma har ya kai ga cewa kusan yanzu bai ma iya zama daidai, dole sai ya ɗan gincira, wanda kuma kullum matsalar ƙara girma take yi. Wanda a mahaifin wannan yaro a ɗan wani gari ne da ke kira suna Birnin Gide a nan cikin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da ke nan jihar Zamfara, wanda a da yana sana'ar su ne da kuma ɗan noma da yake yi, wanda yanzu haka shi kai ne bai da lahiyar da ko da ya zuwa gona ya yi shi mahaifin, balantana ya magana yin su a cikin ruwa. Uwa uba ga matsalar tsaron da muke fama da ita a jihar Zamfara na kila ɗauka wannan yaro ya kai shi asibiti, wanda ya faɗi mana cewa wani bi yakan zanna ta kuka a daddare ya kasa kwana saboda halin da wannan ɗaya nashi yake ciki, kuma babu yadda zai yi mai saboda babu halin kai shi asibiti. Wanda haka ne yasa ɗaya daga cikin al'umma su na wannan gari sun haga halin da yake ciki, sun ka kira mu, sun ka sanar da mu, wanda mun ka umarci cewa su isko mu ofishinmu da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda bayan sun zo mun ga wannan matsala, mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun ɗauki matsalar mun tura muku ku al'umma ku kan taimake su. To wannan ba Allah na ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin wani yanayi kuma sun ka cancanci ku taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana son ya taimaka ma wannan bawan Allah, kai tsaye zai iya zuwa ofishinmu da ke nan a Oranta Plaza, a daura da gidan Mai Goro Bypass a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko ya kira lamba waya kamar haka domin ƙarin bayani: 08069807496. Haka zalika da wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan bawan Allah ko da da naira guda ne domin ganin an kai shi asibiti, kai tsaye zai tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi a Charity Foundation, bankin Sterling Bank, mai lambobi kamar haka: 0507350641. Wannan ita ce asusun ajiyar mu na banki wanda za ku iya turo tallafi domin ganin an kai wannan bawan Allah asibiti, an mai tiyata wannan ƙaro da yake son kusan ya halaka shi. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifi ne da shi wannan yaro, suna cikin jimamin halin da suke ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Me a cikakken sunanka?
Jamilu.
Shekarunka nawa?
15.
Ina a garinku?
Birnin Gede.
A wacce karamar hukumar mulki ce? Bungudu, jihar Zamfara ce ko?
Bungudu, jihar Zamfara.
To, a ga kada wannan matsala, a matsalar menene annan ga haɓaka ko in ce ga hamatanka?
To ni dai ko da na tashi, na tashi ne na gane shi.
Dama haka girma ne ko sannu sannu kuma haka?
Sannu sannu ya kai girma.
Yanzu ya kaka tahiya kuma ya kaka jin wurin?
Yanzu dai ya mun abin ga ya mun taƙe taƙe ga jiki.
Ya haka tahiya?
Haka ne ka tahiya.
Ya haka kwana?
Ban iya kwana daidai.
Ba ka kwana daidai.
Haka na kwana.
Ya magana taimakon iyayenka kila a sana'ar da mahaifinka ka yi?
Dama noma ne ya kai da su. Da ina iya dafa mai, yanzu kuma ban iya riƙa.
To kun taɓa zuwa asibiti?
A'a.
Me ya hana?
Ba abu.
Baban ka bai da halin kai ka asibiti ke?
Bai da halin kai ni asibiti.
Me a cikakken sunanka?
Muhammadu Mandi.
Shekarunka nawa?
70.
Ya kuke nan ba Allah?
Wannan yaron ya ɗan ɗana ne.
Me ya same shi ga hannu?
To wagga matsala tun farko dai da an ka haihuwa shi, an dai haihuwa shi lahiya. Amma da ya ɗan fara rairaye yana yawo, sai wannan matsala ta ɗan taso mashi ta mai wannan ƙululu ga hamata.
Dama babba ne irin wannan ne ko kuma ƙarami ne?
A ƙarami ne.
A wane yunƙuri kun kai na ya an kai to ya girma haka?
To yadda haka nan ni dai ina hwahwahwa ana ta ce ma mu tai asibiti, mu tai asibiti. To zaran ba abin gana zuwa asibiti shi an musabbabin matsalar nan, kuma ni kaina na san da ƙaruwa ta kai, amma saboda rashin abun dafawa shi ya kawo manyan cirmin tahiyar nan.
A kai
Ina cikin ƙorafin in samu hanyar da za ni ɗan samu mu taho. To sai ga shi ni kuma rashin lahiya ta yaɗe ni.
Wacce rashin lahiya ka fama da ta kai?
Ƙafafu ne ka ciwo.
A kai wacce sana'a haka can ba?
Can farko ina su ina kamun kihi.
Ok, kamun kihi ya kai. Da kuma mi?
To sai ɗan nome-nomen ga da muka ɗan yi.
To yanzu ha?
A to yanzu kam kaga dai ba lahiya ba batun kamun kihin ga, kuma kaga ba hankali kwance, noman ga kaga ba bai da wani tasiri.
Kenan yanzu babu abin da aka yi takamaimai da irin haka na ƙwarai.
Yanzu ba na iya komi da ka sani.
To yanzu ya kaka ji duka kalli ɗan ɗanka haka, ya kai lokacin da ya kamata ya taimake ka, amma ko kai ne bai iya taimako?
To wallahi dai kam ga irin yadda nika diban yaron nan, akwai lokacin ma da in dare ya yi yana zuwa nan ya kwanta kusa gare ni. Hangen cikin matsalar da yake san sam kwana ya buwaye ni. Kuma daji ma in koda zuwa ya kai yawo ɗan yawon ga, ba ni ma san yana yawon saboda hangen waɗannan matsalar.
To ya kaka ji duka kalle shi?
Gaskiya rayuwa ta ba ta daɗi.
To wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ku a kai wannan ɗana ku asibiti. Wane gari kuke a cikin garin, cikin jihar Zamfara?
Cikin jihar Zamfara, Birnin Gidi.
A wace ƙaramar hukumar mulki?
Ƙaramar hukuma ta Bungudu.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyon na ya zo ya taimake ku domin kai wannan ɗana ku asibiti domin mai maganin wannan matsala da ta ƙici ta ƙi cinyewa kullum take ƙara girma?
To ina kira ga al'umman musulmi wanda duk ya ga wannan bidiyon, ina neman taimako saboda Allah da Annabi a taimaka mini in kai wannan yaro asibiti tunda ba ni da shi.
To Allah sa mu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.